Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da jami'an tsaro na farin kaya a jihar Kano suka yi nasarar kama Baffa Hotoro a sakamakon cin zarafi da zagi na tsaman nama da ake zargin ya yi wa shahararren malamin addinin Musuluncin nan na Najeriya, wato a Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda bayan wannan kuma da zarge-zargen da ake masa wanda ya kai guda 9 a kansa, ciki har da babban zargi wanda ya danna na kowa, wato zargin ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baffa Hotoro ya fito ya nemi afuwa game da zagin da ya yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda wannan zagin da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ƙarar da ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Sheikh Nazir, shi ne ƙarar da dama tsohon ƙara ne wanda aka fara shigarwa tun kafin a zarge shi da zagi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu Baffa Hotoro ya fito ya nemi yafiya, inda da bisani in Allah ya yarda yanzu za mu sa muku a ji yafiyar da ya nema. Sannan daga baya Sayyidi Naziru Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shi ma ya fito ya yi bayani a game da zagin da yawa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda Sayyidi Naziru ya ce su yanzu sun yafe zagin da ya yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, amma ba za su yafe taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yi ba, saboda taɓa janaban Annabi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya danna komai, ya danna kowa. Idan ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kowa ƙasa yake yi, saboda haka za su bi kadin wannan haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah yanzu za mu sada ku da su a ji kowanne bayanin da ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Rahmatullahi barakatu. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga nan jihar Kano yau 19 ga watan 5 2023, DSS sun mun waya suka ce in zo, sun kama Baffa Hotoro wanda na kai karan shi tun cikin azumi saboda ya zagi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Da na je sai na same shi a ɗaɗɗaure, sun sa masa ankwa, sun ɗaure shi, suka ce ba za su sake shi ba sai mun zo, amma dai akwai kes da yawa a kan shi. Shine sai na ce musu, aini lokacin da na shigar da wannan ƙara a lokacin bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ni yanzu tunda na ji har ya soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni na janye ƙaran. Mu yanzu ba kariya muke so mu ba wa shehi ba ko mahaifinmu, muna so ne mu karɓo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙin shi. Da haka a kashe wannan kes ɗin, dan kes ɗin da ke kan shi sun fi 10, kuma akwai kes ɗin taɓa ma'aiki ɗin yana hannun gwamnatin Kano ne, kuma za a ci gaba da masa shari'a. Amma mu namu ne yanzu aka gama namu na zagin shehi da yayi, kuma ya sa hannu ya ce ba zai sake zagin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Shehu Ɗahiru Bauchi ko wani shehin ɗariƙa ko littattafai ba, yayi addinin sa, kowa yayi addinin shi, babu zagin addini, ya sa hannu ya yadda. Amma yanzu kes ɗin da ke gaban mu shine karɓo wa manzon Allah haƙƙinsa, wanda shine aikin shehunanmu, su ba wa manzon Allah kariya, su bashi, su ba wa addinin musulunci kariya, shi suka koya mana. Shi yasa ni akan haka ne muka janye Akan haka ne muka janye ƙaran da muka kai game da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, saboda ga babban abu wanda ya fi komi, wanda shi ma shine damuwan shehin, shine akan haka ya karar da rayuwansa. Da haka duk mun dawo yanzu muna neman haƙƙin manzon Allah ne akan shi. Kes ɗin mu dai na wannan ya ƙare. Salamu alaikum.
Bayanin Baffa Hotoro kenan na neman yafiya da ya yi ga Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi tare da iyalansa da almajiransa game da mugun zagi da ake zargin ya yi ga Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin, tare da kuma cikakken jawabi a taƙaice daga bakin Sayyadi Naziru, ɗan Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ƙarar zagin Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shine wanda aka fara shigarwa tun kafin Baffa Hotoro ya zo ya yi rashin ladabin da ake zargin ya yi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda an ji yacca Sayyidi Naziru ya ce sun yafe, an yafe zagin da yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, amma ba a yafe zagin da rashin ladabin da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka wannan ba za a yafe ba, wannan za a bi kadinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, ya danna kowa, ya danna komai. Sannan kuma baya ga haka an ji yacce aka sanar da cewa tuhume-tuhumen da ake zargi ake tuhumar Baffa Hotoro sun kai guda 9. Wannan shine halin da ake ciki yanzu, wanda an ji har yanzu Baffa Hotoro yana hannu, ba a sake shi ba, za a ci gaba da garkame shi. Idan ba a manta ba, yau kwana 3 kenan a baya a jihar Bauchi aka kama shahararren malamin addinin Musulunci ne, wato Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda shine shi wanda bayaninsa ne asali wanda yanzu ya jawo wa shi Baffa Hotoro wannan ɗauri, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi ma shi ma aka zarge shi ga rashin ladabi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda har yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma yau kwana 3 kenan yana hannun, yana an kai shi an garkame shi a gidan yari. Halin da yanzu ake ciki kenan tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi Baffa Hotoro a halin yanzu. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya kiyaye mu da zamiya. Allah Ubangiji ya sa muna na gaba gaba ga wa'anda suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya haɗe kan musulmi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo ko abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.